Al'ummar unguwar Ɗanfami da ke yankin Challawa su ne suka gano yadda ake gina gidan da takaddun Alƙur'ani da alluna masu rubutun Ƙur'ani da ruwan rubutu har ma da jini. Wasu daga cikin al'ummar yankin sun shaida wa Gaskiya TV Plus yadda lamarin ya faru.
Na zo na tara ruhe gidan, ana kwakwalawa, ana tono takardun Alƙur'ani. Kuma na ga a zahiri an yi buhu guda na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da littattafai na fiqhu.
Da wani bawan Allah ne dai ya zo nan ya siyi fili, an waye gari yana zuwa da maginansa suna ginawa, ashe da Kur'ani yake gini. Ƙarfe 6 na asuba, ƙarfe 5 yake zuwa yake gini. Ƙarfe 7 na yamma yana zuwa yana gini har sallar magariba, kaga kenan. Suna zuwa suna gini.
Wani ne ya zo ya gina gida da takaddan Alkur'ani mai girma da alluna wanda aka ringa yin mis da su, ana yin cokin, ana yin bedin na gini. To a lokacin da aka ji labari, mutane dai an zo an tabbatar da cewa hakan ne. To matasa aka zo aka haɗa na rubuta gida, amma ni dai na zo na tarar a lokacin da ake rubuta, kuma na ga takardun nan na Qur'ani da ido na ra'ayila aini.
Mai unguwar Ɗanfami ya yi ƙarin haske kan lamarin.
Na zo na iske alluna an ɓaɓɓara su bi da rubutun Alƙur'ani, da Alƙur'ani ake yin linta da su. An yanzu dai zancen da ake, an yi buhu guda da rabi na Alƙur'ani, banda kuma wanda ba a san kuma yanzu abin da yake ƙasa ba, ƙasan foundation ɗin. Mu abin da muke buƙata, a tallafa mana mu ga me yake ƙasa.
Wani malamin addinin Musulunci a jihar Kano, Malam Aliyu Sa'id Jakara, ya bayyana mahanga addinin Musulunci kan wannan lamari.
Cewa an samu gini ko wani gida ana gina shi da takardun Ƙur'ani da alluna da abubuwa ne na addini, wanda daga cikin wulaƙanta addinin Allah. Allah ce man yu'azzim sha'airillah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama abubuwa na addinin Allah yana daga cikin alamar tsoron Allah da yake da shi a cikin zuciya. Haka zalika wanda ya wulaƙanta su, shi ma yana daga cikin alamar rashin tsoron Allah. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ba da dama a riƙi gini, an takhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Amma duk wani abu da zaka ji an ce ko a sa takardar Qur'ani ko a yi, wato alamu ne na tsafi da kuma kaucewa addinin Allah.
Tuni dai al'ummar unguwar suka rusa gidan tare da shan alwashin ganin an kamo mai gidan tare da hukunta shi. Suhaib Awwal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.